Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba. Kashi na 30. A hankali isa gabanta ya durƙusa, ya yi mata ƙuri cike da tausayawa. Da ya saurin ɗagowa da zuma ja da baya, Mahmud ya ɗan buɗe murya kaɗan ya ce, "Kar ki damu, ba za mu miki komai ba. You are safe now. Ya yi miki wani abin ne?" Ta girgiza masa kai alamun a'a, hawa yana ci gaba da ziraro mata. Mahmud ya jinjina kai haɗi da kau da kai gefe yana mai furzar da huci a hankali. Gyaran murya ya kuma yi, ya ce, "Me ya fito da ke daga masarautar, kuma ina za ki je da kaya?" Ta sa hannu ta share hawayen da ke fuskarta, cikin rawar murya ta ce, "Gida zan je." Mahmud ya ce, "Kina nufin garinku?" Ta yi saurin jinjina masa kai alamun e. "Ina ne garin naku?" "Bauchi." Ta ba shi amsa a taƙaice. Juya ya dubi Turaki da ke binsa da kallon mamaki. Lokaci guda ya miƙe haɗi da furta, "Saka kayanta a cikin mota, za mu tafi Bauchi yanzu." Turaki ya dube shi da mamaki. "Bauchi fa ka ce, Your Highness. Ba za ka iya zuwa ba ne?" Ya tambaya yana kallon wani ɓangaren. Turaki ya ce, "A'a, ban isa in ce haka ba ranka ya daɗe. Ina Jos ina Bauchi. Ai ko Borno ka ce za mu tafi yanzu babu ɓata lokaci, balle nan Bauchi." Ya ƙara shi yana mai janyo jakar kayan Muhibba. Ta ɗago tana duban Mahmud, kamar za ta yi magana. Kafin ta yi magana sai cewa ya cikin dakewar murya, "Tashi mu je." Ba musu ta miƙe ta bi bayansa jiki a sanyaye. Har suka shige mota Turaki bai daina mamakin wai da gaske Mahmud yake barin gari za su yi a tsakar safiyar nan ba. Wai ma to wace ce wannan yarinyar? Ga duka alamu sun san juna ita da Mahmud, kuma ko da wasa bai taɓa kawo masa labarin ta ba. Turaki ya murmusa a hankali yana mai ayyanawa a cikin zuciyarsa, sai dai ba Mahmud ɗin ba. Abin da zai ba mutane mamaki shi ba komai ba ne a wajensa. Gidan baya ta shiga, Turaki na tuƙi. Mahmud na zaune a mazaunin mai zaman banza. Yadda ta takure a cikin motar zai tabbatar maka da har lokacin tsoron abin da ya faru da ita bai fita daga jikinta ba. Ta gefen madubi yake dubanta, zuciyarsa na ci gaba da ƙuna. Ya ƙudiri niyyar ba zai ƙyale Yazid da abin da ya mata ba. Tabbas ya koya masa darasi, ta yanda nan gaba idan ya ga mace, kowace iri ce, zai koyi girmama ta. A duniyarsa ya ƙi jinin ya ga ana wulaƙanta mace. A cewarsa duk namijin da zai ci zarafin mace, shi ɗin ba namiji ba ne. Hasali ma bai cancanci a kira shi da namiji ba. Kuma wai a haka Yazid yake ikirarin zama sarki da wannan ƙazamin halin nasa. Ya ƙarashe tunanin yana mai ci gaba da murza zoben da ke hannunsa har lokacin fuskarsa a matuƙar murtuke. Lokaci zuwa lokaci Turaki ke sata duban ɓangaren da Mahmud ɗin yake, amma ko gezo fuskar nan tasa babu alamun walwala. Sanin halin abokin nasa za a iya tafiya duk nisan duniya da za a je ba tare da ya ci ufan ba. Ya sa Turaki danna rediyon motar. Ya kamo tashar labarun wasanni don ya fi zama hakan. Tun da Jamal ya ji cewar Umaima na asibitin hankalinsa ya gaza kwanciya. Baya fatan ta gan shi a halin da yake ciki. Dama da yake da cikakkiyar lafiyarsa bata so shi ba, balle yanzu da ya riga da ya zama nakashashe. Ya rintse idanunsa a hankali hawa yana kwaranyo masa. Jiki a mace Zara ta matsa jikin gadon nasa ta ce, "Uncle, please ka ƙyale Anti Umaima ta shigo ta ganka. Wallahi ta damu da kai sosai." Jamal ya zuba Zara idanunsa masu zubar hawaye. Lokaci guda yake girgiza mata kai alamun a'a. "No Zara, bai kamata Umaima ta ganna a haka ba. Dan Allah ki ce mata ta tafi kawai, na gode da gaisuwa." Ya ƙarashe wasu hawaye na kuma zubo masa. Zara ta furzar da huci a hankali, kana ta kai kaito tana duban Zuhura wacce ita ma juyin duniya ta yi akan Jamal ya ƙyale Umaima ta shigo, amma ya ƙi amincewa ta zo ta gaishe shi. A hankali Zuhura ta tako gaban gadon nasa, suka yi shiru gaba ɗaya, suna sauraron yadda Jamal ɗin ke kuka mai tsima zuciya. Lokaci guda ya ci gaba da faɗin, "Labarin soyayya ta ya ƙare tun kafin ya fara. Bayan abin da na zama yanzu na tabbata Umaima ba za ta taɓa sona ba. Shikenan burina ba zai taɓa cika ba. Mace ɗaya ƙwallo nake so ba zan taɓa kasancewa tare da ita ba. Ba za ta taɓa yarda ta auri mai nakasa iri na ba Zuhura. Shikenan na rasa farin ciki na har abada." Ya ƙara shi cikin tsananin rawan murya. Zuhura ta sa ‘yan yatsanta ta goge hawayen da ke makale a cikin idanta. Ta girgiza kai a hankali ta ce, "Jamal, kar kai magana haka mana. Nakasa ba kasawa ba ce. Kuma dukkanmu nan da kake gani, babu wanda ya isa ce halittarsa ta kammala har sai ranar da Allah ya kira mu zuwa gare shi. Jamal, a kowace rana na rayuwarmu, sabon shafin rayuwa ce take buɗewa. Kuma kowace tana zuwa ne tare da ƙalubale da jarabawa da ta ƙunsa. Kowa da kake gani a nan yana da nasa damuwar. Babu wanda zai ce maka rayuwarsa gaba ɗaya jin daɗi ce. Duk dukiyarsa, duk lafiyarsa, duk mulkinsa. In one way or the other, yana da matsalar da yake fuskanta. Jamal, this is reality now. You just have to accept it and stop making things harder on you. Ina fata Allah ya baka lafiya ya kuma baka ikon cinye wannan jarabawa da ya jarabce ka da ita." Daga Jamal har Zahara shiru suka yi suna sauraron ta.
Daga jin yadda take magana zaka fahimci akwai wata damuwa da ke kwance a cikin zuciyarta da take son amayarwa. Basu ankara ba sai hango Umaima suka yi tana shigowa, hawaye yana gangarowa akan kuncinta. Jamal yana hango ta ya saurin kau da fuska, hawaye yana ci gaba da sararo masa. Lokaci guda yake ƙoƙarin janyo bed cover yana rufe dungulmin kafarsa. Zuhura na ganin haka ta janyo hannun Zahra suka fice suka ba su waje. Ɗakin ya rage musu saura su biyu. Fuskarsa na ga wani ɓangaren yake furta, "What are you doing here? Me yasa kika shigo? Dan Allah ki fice, bana son ganin ki. Just get out, please." Ya ƙara shi cikin rawar murya irin ta mai kuka. Bata fice ɗin ba, sai ma kuma matsowa kusa da shi da ta yi. Ta lamshe idanunta a hankali, hawaye suka ziraro mata. Lokaci guda take furta, "You can't avoid me forever, yaya. Me yasa zaka guje ni bayan kai ɗin masoyina ne? Me yasa ba za ka karɓi ƙaddarar ka ba? Bayan an san musulmi mai imani da yarda da ƙaddara, kyakkyawa ko akasinta. Yaya Jamal, dan Allah kada canjin da ke jikinka a halin yanzu ya sa ka guje ni. Kaji, promise me ba za ka guje ni ba." Ta yi magana cikin rawan murya, su duka biyun hawaye yana gangaro musu. Girgiza mata kai yake a hankali yana mai furta, "You deserve someone better than me, Umaima. Tambayar da na miki a kwanakin baya bata buƙatar amsa. Halin da na tsinci kaina a ciki yanzu ita ce amsar." Ita ma sai ta girgiza kai da sauri tana mai kuma share hawayen fuskarta. Take faɗin, "Don't talk like this, please. Mu yi fatan Allah ya baka lafiya. Ni kuma na maka alƙawarin ba zan taɓa guje maka ba." Ya yi mata ƙuri, tsananin soyayya tana kuma ratsa duk wata kafofi na zuciyarsa. Shigowar dakta ne ya sanya su ƙoƙarin saita kansu. Umaima ta fice ta ba su da dakta, Jamal sai binta da kallo yake har ta ɓacewa ganinsa. Likita ma sai da ya fahimci hakan, ya kuwa samu abin zolayar Prince Jamal. Tafiyar awa 2 ce jal ta iso da su cikin garin Bauchi. Idanunta na ga windo, abubuwa da dama a cikin zuciyarta, har ma bata san sun kusa shige unguwarsu da ke daga farkon shigowa gari ba. Turaki ya ɗan waigo kaɗan ya dube ta, sannan ya ce, "Destination." Ta yi ƙoƙarin saita kanta, kana ta ce, "Tambari Housing Estate." Sai lokacin Mahmud ya kai kaito yana dubanta. Shi ko Turaki idanunsa ya mayar ga kwalta yana faɗin, "Aiko mun shige Tambari, dan gashi nan har mun iso zaranda." Cikin ɗan dabircewa ta ce, "La, dan Allah ku yi haƙuri, ban kula ba ne." Turaki ya murmusa ya ce, "A'a, ranki shi daɗe, kar ki damu, ba wani abu ba ne, sai mu yi U-turn. Ke da kike tafe da rakiyar mai martaba da kansa?" Kallon da Mahmud ya jefa masa ya hana shi ƙarasa zancen nasa. Ya ɗan ya gyara murya kaɗan ya dubi Mahmud ɗin ya ce, "Ranka shi daɗe, sannu da hanya." Yadda ya magana dole ya baka dariya, amma Mahmud ko gezau bai dariyar ba. Idan da sabo ya saba da halin Turaki. Abokinsa ne, amininsa ne, kusan tare suka taso. Kakansa Turaki shine Turakin Jos mai rasuwa. Asalin sunansa kuwa Yusuf ne, Yusuf Turaki. Dan daga makaranta Turaki ya bi bakin mutane, da yake family name ɗin nasu ne hakan, ya sa gaba ɗaya sunan nasa ya koma Turaki. Ita da Turaki ne suke ta maganar su, inda take masa kwatancen layin nasu har suka iso. Shi ko mai sarauta kamar kurma haka ya koma a cikin motar, baya in baya mm. Suna isowa Turaki ya buɗe motar ya fito, ya buɗe but ya ciro jakar kayanta. Fuska ɗauke da murmushi ta gyara zaman mayafinta. Ta risina tana yi wa Turaki godiya. Turaki ya ce, "A'a, ranki shi daɗe, ai ba ni zaki yi godiya ba. Ranka ya daɗe zaki yi godiya." Ta ɗago idanunta tana duban Mahmud da ke zaune a gaban mota, shi ɗin ma ita yake kallo. Haka kurum ta ji gaban ta yi mugun faɗuwa. Ji take kamar ya fahimce ta, ita ɗin ita ce silar tashin hankalin da ke tsakaninsa da ‘yarsa. Gaba ɗaya sai ta ji kamar duk duniyar kallon mai laifi ake mata. Kanta a ƙasa ta ce, "Na gode, ranka ya daɗe, na gode sosai da taimakonka a gare ni." Ta ɗan kuma duban Turaki ta ce, "Ba za ku shigo ku sha ruwa ba?" Turaki ya ce, "Wai ai sai abin da ranka ya daɗe ya ce. Idan ya ce mu shigo mu sha ruwa ba za mu ƙi tayin sarauniya ba." Mahmud ya jefo masa wani kallo da tabbas ya san ma'anar kallon. Hakan ya sa Turaki ya girgiza mata kai ce, "Mun gode da tayi, ranki ya daɗe. Amma yanzu za mu ɗauki hanyar Jos. Kin san yanayin da muka baro masarauta a ciki." Ta jinjina kanta a hankali. Ta ce, "Haka ne, Allah Ubangiji ya tsare muku hanya, ya kai ku lafiya. Na gode." Turaki ya amsa mata da amin, sai kuma ya ce, "Ranki ya daɗe, na shiga miki da jakar ciki mana." Yadda ya magana ya so ba ta dariya, ta ɗan murmusa kaɗan ta ce, "A kar ka damu, zan iya, na gode sosai." Turaki ma ya murmusa ya ce, "Tunda kin ce haka shikenan. Kin san ba a jayayya da mutanen fada." Ya ƙara shi yana mai buɗe motar ya shige. Turaki na ƙoƙarin jan mota Mahmud ya dakatar da shi. Kallo ya bi bayanta da shi har sai da ya ga gidan da ta shiga. Tana shigewa kuwa ya ce su je. Turaki ya ja mota yana shirya kalolin tambayoyin da zai yi wa abokin nasa kan wannan yarinya da ko shakka babu yana jin akwai wani alaƙa mai girma tsakaninta da Mahmud ɗin. Duk da kuwa cewa ya san ba zai samu amsoshin yadda yake so ba, sanin ko wane ne abokin nasa. Dan daga nesa da ya hango mota ƙira BMW New Brand ta fito daga cikin lokon, Yake ta Allah Allah ya iso, don idanunsa ya gane masa kamar ita ce ta fito daga motar. Aiko tana ƙoƙarin tura gate, motarsa ta ƙaraso. Duba ɗaya ya mata ya ji gabansa ya mugun tsinkewa, musamman da ya ganta da kaya ga kuma yanayin da take ciki, wanda zai ce bai taɓa ganinta a ciki ba. Ta kai kaito a hankali tana dubansa, murmushin da ya fi kama da yaƙe ta sakar masa. Yana ƙoƙarin fitowa ta ce, "Yi zaman ka dakta, bara na buɗe maka gate ɗin." Shi dai bai tanka mata ba, sai ma duban mamaki da yake binta da shi. Ansar ya da shigowa da motarsa, ya ƙarasa ya yi fakin. Daga nan yana hango ta daga can bakin gate ɗin inda take ta ƙoƙarin rufe gate ɗin cike da kasala, kamar babu jini a jikinta. Daidai lokacin babu Larai ta fito daga kicin tana faɗin, "Likita, ka dawo baka jira na zo na buɗe maka gate ɗin ba?" Sai kuma ta yi birki, sakamakon hango Muhibba da ta yi da kaya niƙi-niƙi. "A'a, ka ce baƙi muka yi a gidan namu. Hibbatu, sauka yaushe?" Ta ƙarashe tana amsa jakar kayanta. Muhibba ta murmusa ta gaishe ta, kana ta ce, "Yanzu nan shigowa ta iya Larai. Mun same ku lafiya?" "Lafiya lau Hibbatu, ya karatun?" Sai da ta saci kallon Ansar da ya kamar baya wajen, sai ma ƙoƙarin rufe motarsa da yake, kana ta maido da dubanta ga iya Larai. "Alhamdulillah iya Larai. Mummy bata dawo daga ofis ba ko?" Iya Larai ta jinjina mata kai alamun eh. "Kin san mamar tako kamar agogo take wajen aiki. Ko likita nan ya ganta ya bata wajen son aiki." Muhibba ta murmusa don ta yi kewarsu gaba ɗaya. Daidai lokacin da Ansar ya ƙara su iya Larai yana masa sanu da zuwa. Ta shige ciki abinta tana faɗin yau ɗin mutumin su ta dafa. Muhibba da Ansar suka jero suna takowa. Kamar babu mai magana da ɗan uwansa, ta ɗan buɗe murya kaɗan tana gaishe shi. Ya amsa yana mai rataye lab coat ɗinsa a kafaɗa. Ya mata sannu da hanya, ya ta mata amsa, da haka suka ƙaraso cikin falon. Juyowa ta ɗanyi ta dube shi, kana ta ce, "Ni zan shiga ciki, na gaji sosai." Ansar ya tsare ta da idanu, har ta soma tafiya ya kira sunanta. Ta ɗan yi jim a wajen, kana ta jiyo gare shi. "Haka za ki shige ki bar ni ba tare da wani bayani ba?" Ya yi magana yana dubanta. Ta ɗan dafa kujerar da take tsaye a gefenta. Ta ce, "Gani ne yanzu ka dawo kai ma dakta. Ya kamata ka ƙara saka huta kafin abinci ya kammala." Katse ta yi da faɗin, "Ke ma kin san akan ki ba zan huta ba sai na ji komai. Ke ce farko kafin komai." Ya ƙara shi cikin dakewar murya. Rausaya da idanu ta yi kaɗan haɗi da furzar da huci. Ta ce, "Ansar please, ba yanzu ba. Ba ka ganin yanzu na shigo ne? Don Allah ka ƙyale ni, ba yanzu ba. Ni na shiga, za mu yi magana anjima." "Muhibba, I'm serious. Motar waye wancan? Su waye suka ajiye ki? Me yasa zaki shiga motar wasu? Wannan shine agreement ɗinmu? Kin je kina shiga motar maza, maza suna dawowa da ke har gida? Me yasa zaki yi haka Muhibba? Wannan shine rayuwar da kika zaɓar wa kanki a cikin masarauta? Wa ya sani me kike yi a can ɗin? Ki amsa ni kawai Muhibba." Katse shi da faɗin, "Ya ishe ka haka. Kar ka sake ka ce za ka ɗora min wani laifi da ba na ba. Baka san me yake faruwa ba, baka san wani hali na shiga ba. Don haka kar ka soma." Ta ƙarashe cikin wani irin ƙaraji, hawa yana ambaliya a fuskarta. Lokaci guda ta sa kai za ta shige. Ansar ya saurin shan gabanta yana magana cikin sanyin jiki. "Hibba please, ki yi haƙuri." Ya magana cikin sanyin murya. Ɗago idanunta masu zubar hawaye ta yi haɗi da girgiza kai. "Why? Is it so easy for you to judge others? Bayan watakila ba za ka iya ɗaukar rabin iftila'in da suka tsinci kansa a ciki ba. Ansar, ba ma wannan ba. Shin haka ka ɗauke ni? Ballaga za mai bin maza?" Kuka ya ci ƙarfinta. Cikin sautin kukan ta ci gaba da faɗin, "Ka zaci na je can ne don ne wata holewa? Daidai da rana ɗaya ban jin daɗin rayuwar da nake ƙasar rufi guda ɗaya ni da su. Ansar, na tafi masarautar nan ne ba don kawai na ɗauki fansar abin da suka mun ba. Sai dai ina tunanin mahaifina yana nan a raye, sannan zan iya samunsa a cikin masarautar. Wataƙila sun maida shi bawa ne ko wani abin, don ba mu ga gawarsa ba. Amma sai na gano cewa an kashe shi tuntuni. Wa'annan matsiyatan sun kashe shi, sannan sun ƙona gawarsa a cikin gidan. Ansar, mahaifina bai samu an masa wanka da sutura kamar yadda musulunci ya tanadar ba. An ƙona shi a wulaƙance cikin ƙasƙanci, wanda ko tokarsa ba a samu ba. Bai da kabarin da zan ce eh yana makwancinsa a kwance. Shin idan kai ne hakan ya faru da kai ya zaka ji?" Hawaye suka gangaro mata. Ta ci gaba da faɗin, "Bayan na fahimci wannan, na kuma fahimtar wani sabon abu. Cewa mutumin da na ƙullata da gaba bai da sa hannu ko kaɗan a cikin abin da ya faru da ni. Na cutar da shi, na haɗa shi da ‘yarsa, na kunyatar da shi a idanun al'ummarsa. Shin wannan wani irin zalunci na yi Ansar? Da wani ido zan kalli mutumin da ya taimake ni a lokacin da maƙiyina ya so cimma mummunan burinsa a kaina? Ya kuɓutar da ni daga sharrinsa cikin ikon Allah, ya kawo ni gida lafiya. Bai bar ƙofar gidan nan ba sai da ya ga shiga ta gida cikin aminci. Wannan mutumin ne a baya ne masa mummunan zato.
Na danganta shi da laifin da ko a mafarki ba zai taɓa aikatawa ba. Ansar, na cutar da mutumin kirki wanda bai da buri da ya wuce ya taimaki bayan Allah. Shin kana tunanin Allah zai bar ni haka? Dagowa sosai wannan karan Ansar ya da idanunsa masu zubar ruwa ya ce, ban fahimce ki ba Hibba. Wani maƙiyinki ne ya so cimma burinsa a kanki? Ta sa bayan hannunta ta goge hawayen da suka kuma ziraro mata. Sannan ta ce, faɗa maka ma bai da wani amfani. Tuno abun ma tashin hankali ne da kuncin zuciya. Sannan kuma ya riga da ya zo ƙarshe. Ba zan koma wacan masarautar ba. It's over. Ta ƙarashe cikin rawan murya. Ansar da ke sakin huci a take fahimci tabbas ɗaya daga cikin 'ya'yan sarkin ne so ya ƙara raping ɗinta a karo na biyu. Ya dunkule hannunsa ya daki garu yana mai furzar da huci yake furta, wallahi idan na ido biyu da shi sai na kashe shi. Ko ba jima ko ba daɗe. Ya ƙarashe yana mai ci gaba da sakin hucin. Tsanin tsananin suya da zuciyarsa ke yi yasa ya fice daga falon gaba ɗaya kamar zai kifa ƙasa. Iya Larai ta hango shi, tana kiransa tana faɗin abinci ya kammala, amma ina ko waigowa bai ba, balle ya amsa ta. Sai ma huci da yake kamar wani zaki. Iya Larai ta bi shi da kallo cike da mamakin me ke faruwa. Falon ta leko inda Muhibba take jingine a jikin garu idanunta alamshe ga hawa yana gangaro mata. Sai ta koma da baya a hankali tana ƙoƙarin lalubo wayarta da ke kulle cikin zani don ta kira Hajiya ta sanar da ita abin da ke faruwa. Taraki ya ja birki a gefen kwalta yana duban Mahmud da har lokacin kamar gunki yake, banda huci da murza zoben hannunsa babu abin da yake. Haba Your Highness, wai dan Allah shikenan ba za ka cire wannan abu a ranka ba? Allah ya kiyaye mun zo akan lokaci ba abin da ya mata. Ita da kanta ta ce babu abin da ya faru. Ka yi haƙuri ka cire abin nan a cikin ranka. Please, Your Highness. Shut the hell up, Traki. Idan kuma ya sake yi fa? I need to teach him a lesson, a very good one. Ta yadda ba zai sake marmarin wannan ƙazamar ɗabi'ar ba. Taraki ya furzar da huci a hankali, kana ya tashi mota suka ci gaba da tafiya. Giwa da dawowarta kenan daga asibiti wajen 'ya'yanta, jakadiya ta tare ta da mummunan labarin har yau babu Izzatu babu dalilinta. Dafe kai Giwa ta zauna da jib a cikin kujerarta ta alfarma, tana kame ɓangaren kirjinta da take jin kamar ana caccaka mata manyan ƙayoyi. Faɗi take, jakadiya, idan kika sake zuwa min da labari mara daɗi hakan ka iya sanadiyar rayuwarki. Jakadiya ta kuma risina cike da tsantsar damuwa haɗi da tashin hankali. Dan ita ma ta san idan har asirin Giwa ya tono, to nata ƙarshen ne ya zo. Tuba nake ranki shi daɗe, Allah ya huci zuciyar Giwa Amali. Allah ya baiwa 'ya'yan sarki lafiya. Ja zamanin ki Giwa guda ɗaya tilo a cikin masarautar nan. Ta ƙarashe tana mai ɗago babban yatsanta alamun jinjinawa. Daidai lokacin Yazid ya shigo da kumburarriyar fuska kamar wadda aka jeho shi. Ba jakadiya kawai ba, hatta Giwa sai da ta razana da ganin yadda halittar fuskar Yazid ɗin ta koma, saboda kumbura da alamun ciwo. Cikin tsananin huci Yazid yake ce da Giwa, ina ɗanki? Wallahi sai na kashe shi. Sai na masa illa da gobe ko cewa aka ya ɗaga hannu ya ɗora a jikina ba zai ba. Ina yake? Ki fito min da shi. Ya ƙarashe cikin ƙaraji. Giwa ta baiwa jakadiya izinin fita, kana ta maido da hankalinta kacokan kan Yazid, wanda ke ci gaba da huci. Yazid, me haka nake ji? Wai dama ba haɗarin mota kai ba? Waye maka irin wannan bugun? Yazid da ke aika mata wulaƙantaccen kallo, ya matso kusa da ita, yana mai furta, wallahi sai na kashe shi. Sai na yi ajalinsa, ko da hakan zai sa ki haɗi zuciya ki mutu, tunda kika fifita shi a kaina. Wallahi sai na yi ajalin Mahmud, muddin ina numfashi a doron ƙasa. Kamar daga sama ya jiyo muryar Mahmud yana faɗin, idan baka yi ba Yazid baka cika ba. Yau ka tabbatar min da cewa kai ɗin mara mutunci ne kuma mara imani. So duk abin da za ka yi yanzu ba zai bani mamaki ba. Ya yi magana cikin tsananin huci, ƙirjinsa na kuma buɗewa, kai ka ce wani bugun zai sake yi wa Yazid. Giwa da zuciyarta ke ci gaba da tsinkewa, tattarin Mahmud ɗin tana faɗin, sadauki wai me ke faruwa ne? Kan wanda dalili za ka yi wa ɗan uwanka na jini irin wannan bugu? Bayan iftila'i da tashin hankulan da muke fuskanta a cikin masarautar nan, ya kuke so in yi? Bai janye idanunsa daga duban kyama da yake aika wa Yazid ba, ya ce, mami, ask him. Ask your son me ya aikata. Ask him wani irin ƙazamin laifi yau ɗin ya tasan ma'aikatawa. Giwa ta dubi Yazid wanda shi ma hucin yake sakewa yana duban Mahmud, sannan ta kuma duban Mahmud ɗin. Mahmud, me kake nufi? Wani irin laifi Yazid ta san ma'aikatawa? Cikin ƙara ji Yazid yake faɗin, mami kar ki saurari duk wata ƙarya da zai miki. Ƙage yake so ya yi min. Dan ni ma ne kamanceceniya da hali irin nasa, saboda ya san cewa ‘yarsa ta hanyar banza ya same ta. Bai kai aya ba Mahmud ya toshe masa baki da naushi. Yazid ya zube a ƙasa yana kame bakinsa. Da yatsa Mahmud yake nuna shi. Baka san komai akan ‘yata ba, don haka kada ka sake ambata wannan suna a wannan ƙazamin bakin naka. Cikin ɗimauta Giwa ke faɗin, wai me ke faruwa da ku ne? Shin sai ɗayanku ya kashe wani ne? Wai menene haka kuke yi? Yarima Mahmud ya katse ta da faɗin, mami, kina da masaniyar ɗanki criminal ne? Ya kusa ya raping ɗin 'yar mutane.
Da hali irin naka Yazid, kuma kada ka ji da wai, baka sha ba. Ni zan danƙa ka a hannun hukuma a ƙwatar macen da ka so wulaƙantawa haƙƙinta, mara mutunci kawai. Giwa da duniyar ke juya mata ta ƙaraso gaban Muhammad ta riƙe hannunsa tana faɗin, so kake ka tozarta mu? So kake ka ɓata martabar gidanmu? Shin ka kuwa san abin da kake ƙoƙarin yi, Sadauki? Ka taɓa ganin an kira hukumar 'yan sanda cikin fada? Cikin ƙunar yake girgiza kai, ya katse ta da faɗin, saboda fada ba a gayyato hukuma? Shi ne baiwa mutanen cikinta damar su ci zarafin sauran al'umma? Shin mami ki faɗa min, wace doka ce ta baiwa 'ya'yan masarautar nan damar su ci zarafin sauran bayan Allah? Shin wannan shine mulkin adalcin? Idan har ba za a baiwa kowa dama da 'yanci irin na mutanen cikin masarauta ba, ba na tunanin wannan sarauta an gina ta ne akan adalci. Giwa da takaicinsa ya gama kulle mata makoshi, ji take kamar ta finciko shi ta shaƙe shi ya mutu har lahira, ko za ta huta. Da ya saurin katse shi a hasale tana faɗin, wani adalci kake magana? Adalcin da zai taɓa martabar gidanku? Adalcin da zai saka ku jin kunyar duniya? Adalcin da zai zamo tozarci a gare ku? Shi ne kake magana Mahmud? In ce da bakinka kace yayi niyyar aikatawa ne. To kan wanda dalili zaka sa jami'an tsaro su shigo mana har cikin fada su kama ɗan uwanka? Shin wannan shine irin sarautar da zaka gudanar Mahmud? Ka rusa martabar gidan nan? Ka wulaƙanta mutuncin rawani? Idan har kuwa haka ne, ina mai tabbatar maka sai dai ka nemi wata mahaifiyar, amma ba ni ba. Ta ƙara shi hawa yana gangaro mata. Shaye da tsananin mamaki Mahmud ke duban mahaifiyar tasu, ganin yadda ga gaskiya ɓaro-ɓaro a gabanta, amma ta zaɓi ta rufe idanunta. A hankali yake girgiza kai, kana ya soma faɗin, ban taɓa tsammanin zan ji haka daga bakinki ba mami. Matsayinki na shugaba ga al'umma, sannan ke ma mace ce. Na zaci ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Mami, sanin kanki ne. Babu abu mafi muni da zai auku ga ƴa mace kamar wani ya ci zarafinta ta hanyar fyaɗe. Tashin hankali ne da zai rayu da ita har tsawon rayuwarta da za ta yi a duniya. Mami, fyaɗe ƙazamin laifi ne mafi muni, wanda duk wanda zai aikata irin wannan laifi bai cancanci a kira shi da ɗan adam ba. Don babu mutum mai hankali da yake cikin hayyacinsa da zai aikata ƙazamin laifi irin fyaɗe. Mami, ko da a ce duka yaranki maza ne, ya kamata ki tuna ita wacce ya so zalunta ‘yar wata ce. Mami, ki yi tunani. Da a ce yanzu da ya aikata laifin nan, wani irin kunci da tashin hankali mahaifiyar yarinyar nan za ta tsinci kanta a ciki. Fyaɗe ƙazamin laifi ne, wanda duk mutum mai hankali zai kyamace shi. A hasale Yazid da ke riƙe da bakinsa da jini ya ɓata ya miƙe yana faɗin, "Really? Really, Your Highness? Shin laifin kake kyamata ko kuwa dai kai ma kana da wani abu ne a zuciyarka? Why can't you just admit it already? San yarinya kake. Shi yasa hankalinka ya tashi, kake ganin kamar na riga ka sanin ta saurana zaka samu." Ya ƙarashe shi umman murmushin nan akan fuskarsa. Mahmud, ai baka san komai ba tukunna. Abin da kake gudu an riga an mata shi tun a baya, kuma babu ma uwar tata da za ta yi kuka ta ji bakin cikin. In ji Yazid cewa kishi ne ke damun Mahmud, kada ya riga shi saninta don yana santa. Shin haka ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.